Babu annabi da ƙiƙi. Yawwa, a dai samu cikinmu. Eh, wani kai ta karatu ya kasa gane komi. An fahimta? Eh, a duniya bai gane komi ba, lahira bai gane komi ba. Amma annabin Allah ba a samun shi da wannan siffa ta mai siffa ta algafla. Ita ce daƙiƙanci, rafkana. Eh, kaman ka ce dolanci. To ba a siffanta annabawa da wannan. Siffanta annabawa da ɗaya daga cikin siffofin nan kafirci ne, yana fidda mutum a musulunci. Ka riƙa wa annabi kallon mai ha'inci. To bare manzon mu Annabi Muhammad. Inda kun ga yanzu wani ne ya kwanta barci, ya ce ya ga annabi a barci, annabi ya ba shi wani salati, shine Salatul Fati. Kenan annabi bai isar da saƙo ba, ga wani ya zo ya ƙarasa. Kaga al-yawma akmaltu lakum dinakum ta zama ba gaskiya ba kenan, ko ba haka ba? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ta'ala ya ce a yau na cika maku addininku. Ma'anan akmaltu, cika irin wanda ya cika cif, ba zai wani abu ba zai shiga ba sai ya kori wanda ke ciki. Ya yi cikan da baya buƙatar ƙari. Wa atmamtu alaikum ni'imati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islama dinan. Daga ranar da Allah ya sauke wannan aya, babu wani abin da zaka kawo cikin musuluncin da ya samu wurin shiga, babu shi, babu. Don haka wannan salatin ba salati ba ne mai kyau, salati ne ɗan sumogal, bai da asali, kuma ba girmama Allah aka yi ba, kuma ba girmama annabi aka yi ba a cikin wannan salatin. Kuma komin kyan salatin, da wanda aka karɓa daga annabi kai tsaye da bakinsa ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa ƙarshe, da shi da wannan wane ne ya fi asali? Da ɗan mafarki da ɗan kwatano, wanda shi na mafarki ne, tsallako shi aka yi, mafarkin ya iya zama haka, ya iya zama labari, amma wancan kai tsaye daga manzon Allah. Jama'a, mun gane wannan? Da haka a wannan musulunci babu wani salati wai shi Salatul Fatih, babu shi, babu shi. Wasu mutane ne suka ƙirƙiri ƙaryarsu kuma suke ci gaba da yaɗa ta, amma Salatul Fatih ba addini ba ne. Allah bai ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba, ba addinin musulunci ba ne. Annabi ya isar da saƙo, annabawa gaba ɗaya kowa isar da saƙo, kuma ba sa buƙata a yi musu ƙari ko kaɗan a cikin saƙonsu. Jama'a, mun gane wannan ko? Ka tsaya kan abin da annabi ya tsaya a kai. Akwai salatin annabi, ka rabu da na Fati ka kama na annabi, ko ba haka ba? Ka tsaya kan na annabi. Babu wani abin da ya kai na annabi kyau bare ya fi shi, babu shi. Eh, babu. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ba mu ikon tsayawa akan addini. Don haka Abdullahi dan Abbas shi wannan fassara cewa ma yan baghi li nabiyyin an yakhun, baya dacewa da wani annabi a samu annabin da ha'inci. A wata riwaya ta shi dan Abbas ya ce hadhihi aya, wannan aya da Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul, nazalat fi qadhifatin, fi qatifatin hamra fuqidat yawm Badar. Ta sauka ne akan wani kyalle ko wani yadi ja wanda aka neme shi aka rasa a ranar yaƙin Badar. An tara kayan ganima, sai aka nemi wani jan zane ko jan kyalle, ko ina aka duba ba a gani ba. To bayan an gama bincike ba a ga wannan ɗan kyalle ba, ya yi ɓatan dabo. Faƙala ba'adun nasi, sai wasu suka ce la'alla Rasulallahi akhadhaha, ta yi wa annabi ne ya ɗauka, ta yi wa annabi ne ya me ya ɗauka, annabi yana buƙatar shi ne sai ya ɗauka. Fa akthiru fi zalika. To sai magana tana ta yawo ɗan canca kwato haka, to ai ba a ga kaza ba, to ko dai annabi ne ya ɗauka, ana dai ta magana. Eh, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ayan nan, wa ma kana li nabiyyin an yaghul, bai kamata ba ga wani annabi a same shi da ha'inci.
Domin ɗauka kaya cikin ganima ba a raba ba ha'inci ne. Wa man yaghlul, wanda ya yi ha'inci, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya yi ha'inci a ranar tashin alkiyama, zai zo da shi. Shine ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya yi ha'inci. To kaga malamai suka ce wa hadhihi tabri'atul lahu salawatullahi wa salamuhu alaihi an jami'i wujuhil khiyana. Wannan wankewa ce ga manzon Allah, Allah ya wanke manzansa dangane da kowace irin fuska ta ha'inci, fi ada'il amana, a wajen ba da amana, wa qasamul ganima, da kuma raba ganima, wa gairi zalika, da wani haka. Allah ta'ala ya wanke manzan Allah cewa in dai annabi ne, maganar ha'inci baya ciki. Amma wanda ba annabi ba yana iya yin ha'inci, kowane ne, komin malintarsa, komin shekarunsa, komin yadda kuke kyautata mai zato, shaidan yana iya nasara a kan shi ya yi mai ya yi ha'inci. Shi yasa ko menene za a yi, a bi shi keke da keke. Wanda yake buƙatar rubutu a yi rubutu, wanda yake buƙatar shaidu a yi shaidu. Mun gane wannan ko? Yawwa. Yana daga cikin abubuwan da mutane suke yi, za a yi ma kwadugo sai ka ce a yi kawai za a daidaita. A'a, a daidaita. A yi me? A daidaita. Karka ce ai kawai za a daidaita. A'a, ba haka ba ne. So don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bai kamata ba ga wani annabi ya ainihin yi ha'inci. Waman yaghlul, wanda ya yi ha'inci, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya yi ha'inci a kansa ranar tashin alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a cika wa kowace rai abin da ta aikata, wahum la yuzlamun, ba tare da an zalunci kowa ba. Wa hadha tahdidun shadidun wa wa'idun akid. Wannan jan kunne ne mai ƙarfi, alkawari ne na narkon azaba mai tsananin gaske ga wanda zuciyarsa take raya masa ya yi ha'inci. To kaji, kamar yadda aka samu daga manzanmu Annabi Muhammad ya ce a'azamul ghululi inda Allahi, mafi girman ha'inci a wurin Allah, zira'un min al-ardi, a samu zira'i na ƙasa, zira'i na ƙasa. Wannan zira'i, tajiduna rajulaini jaraini fil ardi, ku samu mutane guda biyu suna matsayin makwabtaka a fili ko a gona. Fa'iza tata'ahu tawwaqahu min sabai ardina ila yawmil qiyama. Idan mutum ya ci filin abokinsa ko makwabcinsa na gona ko makwabcinsa na gida, ranar tashin alkiyama za a figo masa shi tun daga ƙasa ta bakwai a ɗora masa a kai, ko da shibiru ne, shibiru sace zira, ana ganewa? Cin ƙafa ɗaya ko cin ƙafa biyu a filin gonan makwabcinka ko a filin gidan makwabcinka ko a kan hanyar unguwarku, idan ka ci fili ranar lahira sai ka rena kanka. Ka san wasu mutane idan suka tashi sai su ɗauke filinsu gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauke filinsa cip cip dole sai ya yi zalunci, domin yanzu zai riƙa amfani da hanya inda ba nashi ba, saboda ya riga ya ɗauke mai iya nashi. Za ka ga mutum ya ɗauke iya filinsa fa, amma sai ya yi rumfa a gaban gidansa. Wannan rumfan to kana ciwa kanka wuta ne ranar tashin alkiyama. Baya halatta ka zo kan titi ka yi rumfa ko ka yi shago ko ka aje baca, baya halatta. Shi yasa za ka ga hanyoyi sun matse a Abujan nan ko ina, ko mutum ya rasa inda zai wuce, mota ta rasa inda za ta bi.
Ku daina biye wa 'yan kudu, mafiya yawa ba musulmai ba ne kuma ba su da addini. Amma kai musulmi ne kuma ka san wannan magana ta manzan Allah, me zai kai ka cin filin wani? To idan an hana mu cin taƙi ɗaya ko zira'i ɗaya, ina ga wanda yake cinye filin mutane a Abuja? Akwai waɗanda su sun iya rigima, idan suka samu kwafin takardarka a nan Abuja, sai a je a yau backdating, a mai da takardar baya ta nuna shi aka fara ba, ƙila ma a yi canje-canje. Yana da lauya, yana da alkali, sun san abin da yake yi, sai ya ɗauki wannan takardar ya sayar. Wata rana da rigima ta taso, sai ya ce wa ɗan sandan nan, aikin nan fa ya taso, kuɗin nan da ka ci ran nan, to aikin ya taso, don haka zan rugo in fara kawo ƙara don ya zama ni na fi shi gaskiya. Ya san ba filin shi ba ne fa. Ba a yin haka a Abuja? Eh? Da yawa mutane sun yi kuɗi da haka. Ba kowane mutumin da ya kuɗi ba ne ya kamata ya baka sha'awa. Akwai mutumin da ya yi kuɗi amma baya cikin kwanciyar hankali. Babu yadda za a yi ɗan adam hankalinsa ya kwanta da haram. Duk wanda ya ɗebi dukiyar al'umma ta haramun, za ka ga baya cikin kwanciyar hankali. Kai kana kallon yana hawa babban mota yana jin daɗi, a'a, da za ka duba zuciyarsa cikin tashin hankali yake. Fili ba naka ba, wani ya ɗauke filin shi, sai kuma ya riƙa zubo ruwa a filin makwabcinsa. Filinka 50 by 50, ka ɗauke abinka cif, sai kuma ka sako bututun ruwa a filin makwabcinka. Akwai adalci? Ka ɗauke filinka 50, ka ɗauke shi iya haka, ya nuna dole ɗan uwanka makwabcinka sai ka sa mai kwanan gidanka a cikin gidansa, bi ma'ana kwanan gidanka sai ya yi inuwa a me? A gidansa. Ashe ya kamata in za ka yi gini ka ɗan bar wani abu, ko ƙafa 5 ko ƙafa 3, domin ka samu yin wasu abubuwa a cikin filinka ne ba tare da ka zalunci abokin zama ba. Jama'a, muna gane wannan? Amma da yawan mutane ba su san shari'ar fili ba, kowa yana yin abin da ya ga dama. Daga cikin abin da ya kawo bandit, 'yan bindiga, hada cinye hanyar kiwo ta Fulani. Da Fulani suna da hanyar kiwo ko ina a ƙasar nan ƙafa 50. Gwamnati ta ɗiban musu ƙafa 50. Wannan ƙafa 50 za su bi da shanunsu daga ƙarshen gona sai ƙafa 50 na hanyar makiyaya, sai kuma wata gonar. To sai mai wannan gona ya ba da cin hanci a ɗiban mai ƙafa 25 ko 20. Wannan ma ya ba da cin hanci ga mai unguwa da sauransu a ɗiban mai ƙafa 20. Yanzu an cinye ƙafa 40, hanyar shanu ta zama mai siririya. Da haka idan an zo wucewa da shanu, sai su shiga gonan wannan, su shiga gonan wannan, sai rigima ta tashi tsakanin mai gona da mai kiwo. Yanzu ya fara zalunci? Ya za a yi kasan hanya ce? Da ku lura, ƙarshen iyakar gona za ka ga akwai wasu shuka da ake yi, suke nuna mai iyakar gona. Za a shuka wani itace mai ɗaukan dogon lokaci. A yanzu wannan abin duk ya kau. Za ka je ka ga ana ta rigima. Wanda baya da gaskiya fa ya san baya da gaskiya. Shi ya sa manzonmu Annabi Muhammad ya ce, kukan kawo mani shari'a, kuna zuwa wurina da shari'a, a wayi gari kun ɗauko shari'a kun zo kun same ni. Ta yiwu ɗayanku ya fi ɗaya baki, ya yi amfani da bakinsa ya danna abokin faɗansa. Muna ganewa? Ya yi amfani da baki da Allah ya bashi ya danna abokin faɗansa, ni kuma in bashi gaskiya. To ya sani wuta ce nake ɗiban masa. Ya sani me? Wuta ce nake ɗiban masa. Ashe kaga ɗan adam ya faɗa wa kansa me? Ya faɗa wa kansa gaskiya. Wannan rigima fili a ƙauyuka ta ci rayuka ba iyaka, tsakanin me? Iyakar gona da iyakar gona. An kashe rayuka, kuma har yau babu wata doka tsayayya akan abin da ya shafi matsalar iyakan gona. Abin da ake so yanzu, su Fulani a zo a yi musu shaguna, su ɗebi shanun su saka a cikin wata rumfa, suna siyo abinci a kasuwa suna basu. Kuma Wasu daga cikinmu na goyon bayan wannan, tunda 'yan kudu suke buƙata a yi haka. Idan aka yi hakan, za ka ga kamar mafita ce, amma ina mai tabbatar maka, in dai shanu sun kai shanu, yanzu ba Fulatanin da yake da shanu guda 1000, abincin nawa zai ba su a rana su ƙoshi? Eh, amma ya je da su daji, sun ci ciyawa, sun dawo a ƙoshe. Matsalar fa shine hanyar tafiya dajin kun cinye ta. Kuma wannan magana, wallahi sai dai mutum ya ƙi Allah, ya san haka ne. Duk wanda ya san daji, musamman wanda ya harkar farauta, ya san akwai labi nawa na shanu, ko ba haka ba? Ko da dabbar daji aka biyo, in ta taka labi za ka ganta kar za ka ganta, saboda labin ai fili ne, ɗan gajejjerun ciyawa za ka gani, amma fili ne. To kaji jama'a, mun gane wannan? So don haka cin fili bala'i ne, cin fili bala'i ne. Mafi yawan waɗanda suka fi cin filin mutane, mai unguwa, kaga sana'an mai unguwa, kaga sana'an dillanci, kaga sana'an wani hakimi, kaga sana'an wani alkali. Waɗannan mutanen taro ne, majamu'a ce ta azzalumai, sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya kiyaye. Su yanki makabarta su sayar, su yanki filin ƙwallo su siyar. To kaji, wannan ita ce matsalar da wasu har yau suke zagin Malam Nasiru El Rufai a jihar Kaduna. Sakandiri ce ta gwamnati. Bari in baka misali da Government College a Kaduna wadda take wajenmu. Yana nan cikinta, waɗanda suka yanke ta su Sardauna ba su da hankali ne? Sai kai ne kake da hankali? Ba su san me suke ba. Makaranta ce da take da tafka tafkan hall guda uku, examination hall guda nawa? Guda uku. Asalinta boarding ne, gwamnatoci suka kasa ciyar da yara, sai aka cire ta daga boarding, sai aka maida ta mai day. Duk da haka tana da fili a bayanta iya ganin idonka. Sai aka zo, gwamnatocin da suka wuce suka zo suka yanka, aka yi estate estate, wai Stephen Shekari Estate, wani former governor da ya taba mutuwa, sai aka yi estate aka sa sunan shi. Ba muna ganewa? Wasu yankuna na makarantar an yanka already, an yi gidaje an sayar, gidajen mutane ne an sayar. Wannan ya faru a yankin Zaria. A zo a tadda mutane sun yi gine-gine a filin primary school ko filin secondary school. Ka san da ko katangewa ba a yi, ana barin filin haka ne, sai kawai a kama yankan 50 by 50 ko 50 by 100. To Malam Nasiru El Rufa'i da ya zo sai ya ce in dai fili na makaranta ne, a dawo makaranta, a rushe gidajen da aka yi a kai, a katange filin, a dawo makaranta da shi. Jama'a mun gane? Sai aka ce ya rushe gidajen mutane da wurin sana'ar mutane. Mafi yawa haka ake, ba ma son gaskiya. Sannan misali, a garin nan ba kwa ganin ana yin go-slow? Me yake kawo go-slow? Gwamnati ta yi titi kafa 20 misali, wani ya ɗora tallan lemu a kai, wani ya ɗora tallan kaza. Jama'a muna ganewa? Dole shugaba sai ya yi kuskure, amma tsakani ga Allah, kowa ya je kasuwa ya kama shago, hanya a kyalewa mota, a kyalewa mutane su wuce. Bai yiwa wasu mutane.